Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne shi kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi kuwa Adib jin an ɗan buge shi ya sa shi buɗe idanuwansa a hankali. Ɗan juyawa yana kallon Fattu wacce ta yi liƙus a jikinsa tana karkarwa. Ke, matsa daga jikina. Ya faɗa cikin salon maganarsa ba tare da ya motsa ba. Da sauri Fattu ta ɗan matsa daga cikin nashi don ita tunaninta dama ya yi bacci ne. Kallon ta tare da maraicewa ta ce, "Hamma, sanyi nake ji, ko da cikin ƙanƙara muke tafiya." Ta faɗa zuciyarta ɗaya tana ɗan kwaɓe fuska. Kallon ta tare da hararta ya ce, "Da ke baki san a cikin ƙanƙara muke tafiya ba?" Ya faɗa cikin gatse. Zaro ido Fattu ta yi tare da dafi ƙirji. Na shiga uku na ni Fattu, don Allah Hamma ka yi min rai. Mu canza wata hanya, wallahi mutuwa zan yi idan na ci gaba da jin sanyin nan. Fattu ta faɗa cikin maraice tana rawan sanyi. Gaba ɗaya ta gama tsorata, idanunsa kuwa har ya fara kawo ruwa. Banza Adib ya yi tare da mai da idonsa ya rufe. Wannan gaskiya. Bacin ƙauyanci ma akwai shiririta a tare da ita. Kamar ba tare suka shiga motar ba, ko ina ta ga alamun ƙanƙara ba bari ta ce akan ta suke tafiya. Fattu ko gani ya mai da idanuwansa ya rufe, sai tsoro ya ƙara kama ta. Da sauri ta cusa kanta tsakanin hannunsa da kujera. Ta ƙara ƙanƙame gefen rigarsa tana kuka. Wayyo Hamma, sanyi nake ji. Yana shiga cikin ƙashina, jini na daskarewa yake. Fattu ta faɗa cikin kuka, tsakaninta da Allah take kukanta. Dafe kai Adib ya tare da kallon Hisham ya ce, "Switch off that AC." Ya faɗa kamar baya so. "Okay sir." Hisham ya amsa tare da kashe AC yana mamaki. Yau ya laɓe da kansa ya ce a kashe AC. Fattu kuwa a hankali ta daina jin sanyi da take ji. Da ta share hawayen ta tana mai cewa a ranta, "Anya kuwa Hamma ba so yake kai ni wurin 'yan shan jini tsotse min jini ba?" A hankali ta ɗago kanta tana kallon fuskarsa. Shagala Fattu da kallon kyakkyawar fuskarsa, barin ma light pink lips ɗinsa da gashin baki ya yi masa ƙawanya. Ga gemunsa mai kyau da sheƙi. Hanci kuwa kamar wanda aka ɗora masa. Gaskiya Hamma akwai kyau, ina ma nike da kyansa, ai kuwa da na sha gayu. Ke, me ke ƙura min ido? Kar ki cinye ni. Adib ya faɗa yana mai tsare Fattu da idanuwansa masu tsananin haske. Dan dige da ta ƙure sa da ido yana kallon ta dan ba duka ya rufe idon nashi ba. Dan zabura Fattu ya tare da matsawa baya tana sosa kai. Dan ba ƙaramin kunya ta ji ba, ashe yana kallon ta ta ƙure shi da ido haka? Wayyo Allah ni Fattu. Ta faɗa cikin ranta tana mai kwantar da kanta jikin kujera cike da kunya. Tun daga lokacin ba wanda ya ƙara yin magana a cikinsu. Adib yana cikin tunaninsa ya ji Fattu ta langwaɓo kansa. Dan duba yayi sai ga ashe ma bacci take yi. Kafe ta da idanuwansa yana kallon zargiyar kyau irin na Fattu. Duk da ƙarancin shekarunta, amma Allah ya mata baiwar kyau. Irin kyan da sai yana kallon mutum kake ƙara ganin kyan shi. Gyara mata kwanciya yi a gefen kafaɗarsa. Duk da yadda yake jin sa a takure kasancewa kusancinsu ya yi yawa. Amma kai daure ya bar ta akan kafaɗar tashi ta ci gaba da baccinta. Fattu na cikin bacci ta ji ana ɗan tafin kumatunta. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi saboda bacci. Da gani malama, duk kin ɓata ni da yawun bacci ko? Adib ya faɗa yana hararar Fattu. Wacce take ƙifta idanuwa tana mai ɗaga masa kafaɗa. Kallon kafaɗar tashi ta ce, bata wani ga wani yawo a gurin ba. Suna fita daga motar Fattu ta gansu kusa da wani ƙaton gate. Ai da sauri ta kamo hannun Adib ta riƙe gam cikin nata tana mai zaro ido. Fiske hannunsa Adib yana hararar Fattu. "Stop touching, please." Ya faɗa yana gaba abinsa. Da sauri Fattu ta mara masa baya tana bin sa ƙafa ƙafa. Ta ta yaushe za ta tsaya kusa da wannan abu mai kama da girman duniya? Haka kawai ya faɗo kanta ta mutu? Wani farin balarabe ne ya fito daga cikin wata ƙofa da ke ɗan nesa da inda jet ɗin ke tsaye. Da gudu na ga ya taho ya ƙunƙume Adib yana sumbatarsa kuma yana hawaye. "Habibi, ina ka shiga? Me ya same ka? Ka san irin tashin hankalin da muka shiga, kowa na gida yana cikin damuwa. Abi yana nan a kwance ba lafiya tunda aka rasa ka." Balaraben ya faɗa cikin harshen Larabci. Murmushi kawai Adib yana mai shafa kan wannan balaraben sannan ya ce, "Where is the Iman?" Cikin share hawaye mutumin ya ce, "Yana ciki, kai kawai muke jira." Kallon Fattu Adib ya ce, "Jira ni a nan, kar ki biyo ni." Ya faɗa cikin haɗe fuska kafin ya yi gaba. Da sauri Fattu kamo hannunsa cikin marareta ta ce, "Tsoro nake ji Hamma, da Allah kar ka gudu ka bar ni." Ta faɗa cikin kwaɓe fuska. Zare hannunsa kawai bai ce komai ba suka shige cikin ɗakin. Da wannan balarabin ya fito. Zama Fattu ya akan wata kujera.
Da ke gefenta da alama kujerar sassaƙa ta aka yi don zama a gurin. Tagumi ta yi rungume da 'yan kayanta. Tunani take, yanzu idan Arif ya gudu ya barta a nan, ya za ta yi? Wurin wa za ta? Don ita dai yadda take ganin garin nan da zungura zungurin gidajen da ke cikin garin, zai yi wahala idan ba shan jini ake yi ba. Cikin gidajen shikenan ba ita ba ƙara ganin baffanta. Ɗakan ta yi ta kalli inda aka faka motar da suka zo cikinta, amma bata ga motar ba, sai dai ta ga wasu tarin motoci sun gefe guda a rufe da wani abu. Ila duk waɗanda aka kawo su cikin motocin an shanye musu jinin su. Yanzu ita ma haka za a shanye nata jinin idan Hamma ya gudu? Wayyo ni Fatu, na ga rayuwa. Ta faɗa tana mai leɓe fuska da wage-wage. Shi kuwa Arif da suka shiga ƙofar nan kusan minti 30 suka ɗauka cikin ɗakin kafin suka fito. Lokacin Fatu har ta fara kuka. Tana ganin sa ta ji wani sanyi cikin ranta. Da hanzarinta ta miƙe tare da nufarsa tana kuka. Tana zuwa ta kama hannunsa cikin kuka ta ce, "Hamma, har na fara kuka na yi tunanin guduwa kai ka bar ni a nan. A zo a shanye min jini. Da Allah Hamma, kar ka ƙara tafiya ka bar ni." Fatu ta faɗa tana mai ɗora kanta akan damtsen hannunsa. Wani irin yanayi na tausayinta Arif ya ci yana ratsa zuciyarsa. Allah sarki, ya san a halin yanzu ba ta da wani gata sai na Allah sai kuma shi. Shi kaɗai ta sani. Zai iya ka ƙoƙarinsa wajen kula da ita su cimma burinsu. Hannunta kawai Arif ya kama tare da nufa cikin jirgin. Nau'iwa Fatu ta fara cikin rawar jiki ta ce, "Hamma, na tuba, don Allah kar ka saka ni cikin wannan abu mai kama da kifi." Fatu ta faɗa tana mai ƙoƙarin zare hannunta daga cikin nashi. Tsayawa ya tare da kallon wannan balaraban ya ce, "Tarik, ka shiga ciki," ya faɗa cikin harshen Larabci. Jinjina kai Tarik ya yi tare da kama ɗayan hannun Adib ya sumbata kafin ya shige cikin jet ɗin. Kallonta Adib ya ga yadda gaba ɗaya ta firgice. Sai ƙoƙarin zame hannu take yi cikin nashi. A hankali ya sanya hannunsa ya kawo mata jikinsa. Ya yi mata side hug. Kana ya ce, "Ki natsu kin ji? Ba abin da zai miki, za mu tafi gida ne a cikinsa." Ya faɗa yana mai shafa kanta. Jinjina kai Fatu ta yi tare da cewa, "Ni ba zan bi ka ba amma, ka mai da ni gurin baffa. Ba zan shiga wannan abin ba, tsoro nake ji. Kifi ne, muna shiga haɗiye mu zai yi." Ta ga ƙarshen magana ta cikin kuka. Murmushi Arif a karo na farko tun tasowarsu daga Kano. Wai haɗiye su zai yi, kifi ne. Kai, wannan yarinya akwai ƙwanyanci. Ganin dai da gaske Fatta a tsorace take, sai kawai ya juyo da ita zuwa gabansa. Bai jira komai ba ya haɗu da jikinsa ya rungume ta cikin faffaɗar jikinsa. A hankali ke shafa kanta zuwa kafaɗinta. Shiru Fatta yi sakamakon wani irin nutsuwa mai cike da sa annishuwa da ta ji yana ratsa dukkan sassan jikinta. Lifta ya cikin jikinsa tana nuna wannan rawar jikin. Idanunta kawai ta limshe tana shaƙar da daɗin ƙamshin da Arif ke yi. Kusan minti 3 Adib yana bata jikinsa, yayin da shi ma yake jin sa cikin wani irin yanayi na samun nutsuwa da peace of mind. Ji yake kamar sai ta zama a hakan, amma tunawa da yi da ba abin da ke gabansa ya sa shi saurin ɗaukowa da jikin nashi. Ƙara koma Fatta ta kwantar da kanta akan ƙirjinsa ba tare da ta san ta yi hakan ba. Ya ce, "To ɗaga min jiki, kar ki karya ni." Ya faɗa daidai settin kunnenta. Wani yiwu Fatta ta ji jiri na ɗeba ɗibanta lokacin da iskar bakin Adib ta bugi kunnenta. Da sauri ta riƙe damtsansa tana mai rintsa idanuwanta. Sai da suka sake ɗiba minti kusan 2 kafin Adib ya ɗago ta. Wannan karan ba ta yi musu ba, sai da kanta na ƙasa cikin jin kunya. "Ya ishe ki haka, ko kina jin daɗi ne?" Adib ya faɗi yana kallon fuskarta. Shiru ta kanta a ƙasa bata ce komai ba. Hannunta Adib ya kama suka fara taka matattakalar. Taku ɗaya biyu kawai Fattu ta yi luhu za ta faɗi ƙasa. Da sauri cikin azama Adib ya riƙo ta yana mai zaton zaro idanuwansa waje. Fattu kuwa ji ta yi kanta yana juyawa sosai ta ce, "Hamma, ka riƙe ni zan faɗi." Ta faɗa tana mai lumshe idanuwanta. "Ina tare da ke, ba abin da zai same ki." Adib ya faɗa yana mai ɗaga Fattu kamar ya ɗauki yarinya jaririya ya shige cikin jet ɗin. Wow, wato shi kansa cikin jet ɗin abin kallo ne. Tsayawa fasalta yadda ya tsaru kuma ɓata lokaci ne. Na ba ku kawai ku da tsaruwar jet ɗin. Sini ya nufa ya zauna tare da rungume Fattu cikin jikinsa. Yana mai shafa kanta a hankali. Bello ya ɗaura musu kafin ya danna wani ɗan guri. Sai ga kujerar ta miƙe yadda mutum zai iya kwanciya a kai. Wata ‘yar danja ya latsa nan da nan mai tuƙin wato Tare ya tare da jirgin suka lula suka yi sama. Ƙara gyara Fattu kwanciya a rufe a jikinsa yana mai kallon fuskarta da ke cike da tsoro. Idanunta a gaggaram da hannunta shi ma ta kunkume Adib da su. Idanunta kuma na tsayar da ruwan hawaye. A hankali Adib ya sanya hannunsa yana mai share mata hawayen. Bakinsa ya kai daidai goshinta kamar zai yi mata kiss.
Sai kuma ya saurin ɗauke kansa. Ajiyar zuciya Adib yana mai kallon sararin samaniya cike da jin wani irin shauƙi cikin zuciyarsa. Tafiya suke cikin sararin samaniya yayin da Fatu ke rukunkume da Adib. Jikinta na ci gaba da rawa, kuma har lokacin idanuwanta a kulle suke. Dan ciwo Adib yana mai kallonta, shi mamakin tsoro irin da Fatu yake. Sai bai ga abin tsoro a hawa jirgi ba. Dubi da ta wani uzura wa kanta ko idanu ta kasa buɗewa. Ni ko ya ce, "Malam Adib, Fatu fa ko ganin jirgi ba taɓa yi ba bare ta hau. Ai dole ta shiga cikin wannan cakwakiyar a karanta na farko." Kallon fuskar ta Adib ke yi kamar bai taɓa ganin ta ba. Haka kawai yake jin wani bakon al'amari tare da shi. Jin yadda Fatu ta kunkume shin nan, sai ke jin hakan ya yi masa daɗi sosai. Sai da yana tsoron abin da zuciya da gangar jikinsa ke buƙatar aikatawa. Idanu ya ƙura lips ɗinta haƙuri cikin wani irin mugun son ya sumbace su. Gabansa sai bugawa yake. Hawan lasa lips ɗinsa yake yana hasko yadda zai iyaka ƙoƙari Adib yayi don hana kansa aikata abin da zuciyarsa ke tsananin muradi, amma ya kasa. Dan jin sai gaba ɗaya yanayinsa ya sauya. A hankali cikin mugun son isar da saƙon zuciyarsa yana faɗan bakin na Fatu. Hawan rawa bakinsa ke yi. Yana gab da kai bakin nasa cikin nata, Fatu yi wari da ido. Ma'ana ta buɗe idanuwanta ba zato ba tsammani. Karab kuwa idanunsu ya sauke da na juna. Da sauri Adib ya rintsa idanuwansa tare da kawar da kansa can gefe. Sai bai ɗaga daga rankwafowar da ya yi ba. Jikinsa gaba ɗaya yana man da na Fatu. Wani irin abu yake ji mai kama da mayan ƙarfe yana fuskarsa zuwa ga aiwatar da burinsa. Kiss for only kiss, Adib, you can do it. Dan ka sama kanka mafita daga yanayin da kake ciki. Zuciya Adib ke bashi wannan shawara. A hankali ƙara buɗe idanuwansa wanda suka fara sauya yanayi daga fari tas zuwa wani irin sirkin ja da wani ratsin pink. Kallon Fatta ya wacce ita ma shi take kallo tana rarraba idanuwa. Ita bata san me yake nufi ba. Ta ga ya kwanto jikinta ne, kila haka yake tafiyar. Amma kuma me yasa idanuwansa haka? Idan bata manta ba, yanayin da idanuwansa ya shiga yanzu kusan kalar da idanuwansa yake yi ne lokacin da yake macijinsa. Ko dai macijin zai ƙara zama ne? Na shiga uku na, idan zan maciji yanzu ya zan yi? Ina za mu je cikin wannan halittar mai kama da kifi? Nan da nan tsoro ya kama Fatu, ta ƙara ƙoshi ta yi sosai. Cikin muryar tsoro ta ce, "Hamma, menene? Da Allah ka ƙara zama maciji, kai kaɗai nake da shi. Idan ka koma maciji ya zan yi? Wa zai fitar da ni daga cikin wannan kifin da muka shiga?" Ta faɗa cikin salon shagwaɓa tana mai da hawaye. Da ƙarfin gaske Adib ya rintse idanuwansa yana mai furta, "Ya salam, wannan yarinyar za ta kashe ni fa." Da yanayin yadda ta yi magana ba ƙaramin tasiri akan Adib ba. Hakan sai ƙara masa jin wani iri a jikinsa, gani yake kamar da gangan ta yi masa hakan. Kansa ban da juyawa ba abu abin da yake yi yayin da zuciyarsa ke ta bashi shawara kawai ya sumbaci Fatun. Cikin rashin sanin abin yi, Adib ya ɗaura bakinsa kan na Fatun. Ba tare da ɓata lokaci ba ya fara kissing ɗinta kuma ya samu lollipop. Zaro idanuwa Fatun yi cikin da tsantsan tsoro da mamaki. Me hakan kuma Hamma ke yi? Me yasa yake shan bakinta? Ko da shi ma yana cinye mutane ne? Shi kenan Fatu, na ga ta kaina. Wayyo Allah na, daga cikin kifi sai kuma shanye baki. Nan da na Fatu ta fara rawar jiki biye da da. Cikin zuciyarta take ta faman haure-haure da ƙoƙarin ture Adib, amma kuma a zahiri ta kasa koda raɗin yatsanta ne bari ta yi yunƙurin ƙwacewa. Shi kuwa Adib ɗaura bakinsa kan na Fatu ke da wuya. Gaba ɗaya haddasa ta zube, tunani ya nemi inda ya kansa yake ya rasa. Kissing ɗin Fatu kawai yake yi kamar mayunwacin zaki. Kusan minti 6 zuwa 7 Adib na abu ɗaya cikin karcewar kai da rasa tunani. Fatu kuwa tun tana jin abin da yake mata kamar gawayi yake mata, har ta fara jin wani azababban zafi da raɗaɗi. Daci da ya kamar zai tsinke mata lips ɗinta. Tun ta fara kuka tana ɗan bubbuga damtsen hannunsa. Hankali da tunanin Adib ne suka dawo jikinsa lokaci guda. Kuma ya fuskanci abin da yake aikata da Fattu. Cikin wata irin azuma da hanzari ya ɗago kansa tare da cire bakinsa daga cikin nata. Da sauri zare ta daga jikinsa yana mai miƙewa cikin hanzari ya nufi wani ɗaki. Yana layi kamar ɗan maye. Yana shiga ɗakin ya kulle ƙofar tare da zamiya a jikin ƙofar ya zauna da bas. Dafe kansa yana mai rutsa idanuwansa. Me hakan? Me na aikata kenan? Wani irin kallo yarinyar za ta rinƙa min yanzu? Oh my God, why Adib? Why I am lose my control over her? Adib ya faɗa a fili yana mai cewa kuma sumar kansa wacce ke kwansa lip lip. Me ka aikata Adib? Ba daidai ba. Baka yi komai ba kuma ba abin da ka yi. The school down. Wani sashi na zuciyar Adib ne ke sanar da shi wannan maganar cikin yanayin rarrashi. Adib ya sauke wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya yana mai rarrafa ya kwanta akan wani ƙayataccen gado da ke cikin ɗakin. Kwanciyar gingine ya yi tare da yimce idanuwansa. Ba abin da ke masa gizo sai moment ɗin da ya kasance cikin sa yanzu. Tabbas bai taɓa jin sa cikin wannan ni'imtacciyar rayuwar ba makamancin wannan. Ya fito daga cikin da ba yanzu. Wannan yarinya da yake mata kallon Baby, he cannot imagine a cewa just kissing ɗin zai sanya cikin wannan yanayi. Kusan minti 10 Adib ya ɗauka a kwance yana ta saƙa warwara. Gaba ɗaya ya kawo kansa matsala. Yana zaman zamansa yanzu in ban da amsa ba abin da mara suke yi. Tsaki a karo na barkatai kafin ya miƙe cikin ƙarfin hali. Ya buɗe wata ƙofa ya shiga. Wankawa ya saka kafin ya fito sanye da wata jallabiya. Da na ga ya buɗe wani guri ya zaro ta. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nake cewa salamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane